Shin da gaske ne mawaƙi kuma jarumi Ado Gwanja ya saki matarsa? Duk inda ka shiga a Facebook, Instagram, YouTube da sauran shafukan sada zumunta maganar kenan. To wai da gaske ne? Mawaƙi sannan kuma jarumi Ado Gwanja ya yi soyayya sosai da matarsa kafin su yi aure. Duk mun gani yadda shagalin bikinsu ya kasance. Wanda kafin bikin, mawaƙi Ado Gwanja da kansa ya yi mata waƙa.
Wallahi kin yi mun halacci idan na bar ki duniyan nan.
Duk wani mabiyinta ko mabiyinsa a shafukan sada zumunta ya san yadda rayuwar zamantakewar auren Ado Gwanja yake da matarsa.
Idan na bata zuciyarta sai ta ki nuna ta ji
Wato rayuwar aurensu yana cike da shauƙin so da ƙauna a yadda suke bayyana wa duniya. Ta zo ta haihu, ta haifa yarinya ɗiya mace. An yi shagalin suna wanda ba ƙaranci. Mawaƙi Ado Gwanja ya shaƙu da matarsa sosai. Sun yi shaƙuwar da ya kai har performance yake tafiya da ita. Irin idan an gayyace shi biki tana tare da shi a fuka-fukinsa ko kafaɗarsa ne zan ce. Tana dai tare da shi a koyaushe domin taya shi aikinsa. In taƙaita maku, da BBC Hausa suka tambayi Ado Gwanja macen da ya fi so, amsa da ya bayar shi ne wacce ya aura.
Wacce na aura. Fara ce, tsayin mu ɗaya, ba ta da ƙiba kuma ba siririya bace.
Da suka sake tambayarsa abin da ya fi saka shi farin ciki, ya sake ba da amsa da iyalansa.
To, abin da ya fi sa ni farin ciki bai wuce hira da iyalina ba. Dan nakan iya ɓata lokaci na kwana da kwanaki ban ma fito daga gidan ba, saboda komai ina da shi a cikin gida. Ma aiki ne, ina da inda nake yin aiki a cikin gida. In na aiki na na gama, fitowa zan mita drama imu imu.
Mawaƙi Ado Gwanja ya shaida cewa shi mijinta ce. A lokacin da BBC Hausa suka tambaye shi yaushe zai ƙara aure.
Gaskiya ba mu yi haka da ita ba, saboda ina ma dai tsoronta a taƙaice. Ai ni kan ta ce ne.
Da ni da ke mu rayu tare, mu mutuwa mu mutu tare. Akan hakan nake mafarki kullum dare na yi bacci.
To abin da ke faruwa shine sanin kowa ne akan duk shekara Ado Gwanja yana ware rana ɗaya domin ya yi murna akan wannan soyayya tasu, ko kuma ya yi birthday. Wani lokacin ma har a tara mawaƙan Hausa domin su taya shi murna, amma wannan shekara bai yi ba. Hatta bikin birthday ɗiyarsu da suka saba yi, wannan shekara ba a yi shi ba.
Ya gwada a'a, Maimuna sai ta nuna sai ni. Ai ta daka ta ce da Gwanja ni babu wanda zai raba ni.
Mawaƙi Ado Gwanja baya yin cikakken wata ɗaya bai wallafa hotunan su tare da matarsa, ya kuma yi mata zafafan kalaman soyayya, amma sai jama'a suka lura da ya ɗauki tsawon lokaci bai yi wannan posting da ya saba yi ba. Bugu da ƙari, sai matar tasa ta sake wasu zafafan hotuna a shafin nata na Instagram, wanda ba tare suka yi hotunan ba, kuma a wajen shaƙatawa aka yi hotunan, sannan wannan hotuna bai nuna alamun ta yi kama da matar aure ba. Ta canza sunan shafinta na kasuwanci wanda take amfani da suna Munat Ado Gwanja Collections, ta maida shi Munat Ɗan Auta Collections.
Maza mu auri juna ba ka rabbana ya tsara. Idan hakan ta faru ban auren wata har na je makwanci.
Sai lokacin mutuwar mahaifiyarta, ta wallafa a shafinta kuma jarumai da dama sun mata ta'aziyya, amma Ado Gwanja bai yi mata ta'aziyya a shafinsa ba. To da wannan shine mabiyansu da masoyansu suke ganin kamar hakan ba zai taɓa faruwa a tsakaninsu ba, illa face akwai rashin jituwa ko kuma akwai saki. To, Idan babu aure, Allah Ar-Rahman ya sa su cire hankalinsu a jikin junansu, kar su dawo suna bibiyan junansu. Idan kuma da aure, ya Hayyu ya Qayyum ya ƙara masu danƙon soyayya, ya ba su zaman lafiya. Gaskiya idan babu aure ban ji daɗin wannan labari ba, abun bai yi daɗi ba. To, daga Ado Gwanjan har matarsa babu wanda ya fito ya ƙaryata maganar saki ko kuma wani abu. Kai, Allah dai ya kare, ya kiyaye. Kai, idan babu aure to wannan yana nuna illan bayyana soyayya a duniya kenan, sabida akwai da yawa da suke jin daɗin ganin yadda suka shaƙu. Allah dai ya kiyaye.
Faɗa alkhairi, gaskiya jari, ko ka ƙi ni ko ka so ni, ni Gwanja.